Mutane da dama daga al'ummar ƙasar nan suna matuƙar son jin irin jawaban da Malam Nuru Khalid yake yi game da yadda matsalar tsaro take tafiya a Najeriya, da irin yadda ake tafiyar da mulki, da irin zalunci da danniya da yawa daga cikin talakawa suke kukan cewa ana yi musu. Hakan ce ta sa muka zaƙulo muku wannan bidiyon na Malam Nuru Khalid domin ku ji yadda ya bayani akan yadda. Babu shakka mulki ɗaya ne daga cikin manya-manyan musibu waɗanda Allah yake jarrabar wasu daga cikin bayinsa da shi. Tashin hankali ne ba ƙarami ba a ce mutum ya kashe kuɗaɗe da yawa ya siya wa kansa wutar jahannama. Ya ɓata dare ya ɓata rana wajen bin birni da ƙauye don a ɗora masa nauyin wata amana wacce shi har zuciyarsa ya san cewa bai karɓa don ya sauke ta ba, ya karɓa ne don ya handuma da babakere akan wannan amana ɗin. Ma iya cewa a halin da ake ciki a yanzu, siyasar Najeriya tana zuwa da salo kala-kala na mutane, kaga maƙaryaci, kaga mai gaskiya, kaga mai adalci, kaga azzalumi, kaga mai sauƙin kai, kaga mai tsaurin kai. Kowa da irin salon yaudararsa, kowa da irin salon mulkinsa. Talakawan Najeriya na cikin wani hali wanda suke kokantawa a kowane faɗi na sassan ƙasar nan da matsalar tsaro da yake addabar al'umma. Duk da kasancewar gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ta daƙile dukkan abubuwan da ke faruwa na ta'addanci a cikin ƙasar. Sai dai kuma duk da wannan yunkuri da gwamnati take na ta daƙile ta'addanci, akwai wasu abubuwa da 'yan siyasa suke aikatawa. Ma iya cewa har abada gwamnati ba za ta taɓa cin nasarar daƙile ayyukan ta'addanci ba matuƙar ba a daina yin irin waɗannan abubuwa ba. Matuƙar za a zalunci talaka, a ƙwace haƙƙin talaka, kuma wannan talakan ba shi da wani guri da zai je ƙorafi a bi masa haƙƙinsa, babu shakka idan zafi ya zafi zai iya nema wa kansa mafita ta hanyar ya juye ya koma kowace irin halitta mara tausayi. Wataƙila wannan shine dalilin da ya janyo wasu daga cikin matasa a ƙasar da suka lalace suka koma 'yan ta'adda, kamar da Sheikh Auwal Albani ya faɗa a cikin wani bidiyon.
Ku ne suka juye suka zama Boko Haram. Kuma ina faɗin wannan maganar kuma zan sake faɗin ta a yanzu. Ma damar za a ci gaba da zalunci, to Boko Haram has come to stay. Boko Haram ba za ta ƙare ba. Kuma barin gaya muku, ku 'yan uwana musulmi, a wannan mazaunin da nake zaune na shayin magana cewa babu shakka ya tabbata an samu daga cikin bama-baman da ake bugawa wasu 'yan siyasa ne, wasu kiristoci ne, amma wallahi bai wuce kashi 2% ba. Wallahi bai wuce kashi 2% ba. Waɗannan yaran da kuke renawa, in da 'yan shekara 30 ne, 40 suke buga bom, yanzu 'yan shekara 12 ne, 'yan shekara 13. Me yasa suka gallabe ku? Me yasa kuke jin tsoronsu? Yau da za su aiko kwamishinan 'yan sanda na garin nan suna zuwa, ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Yau da za su aiko gwamnan garin nan suna zuwa, ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Ba an samu wani shugaban 'yan sanda mai kuri ba yana cewa "Your days are numbered", kwanakin ku a lissafe suke, saura kaɗan. Ya gama faɗin wannan, suka zo ƙarƙashin ofishin shi suka buga bom, kowa ya mutu, motoci suka wargaje. Ya dawo daga Gombe kenan, ya gama faɗin wannan maganar, ko zama bai ba ofis ɗin, suka shiga suka buga bom. Ta ina suka bi shi? Aljanu ne ko mala'iku? ‘Ya'yanku ne, ƙannanku ne, yare suke irin naku. Me yasa? Zunubanku ne. Yadda suke bin ku haka kowanne ta'addanci zai rinka bin ku. Saboda haka ku kiyaye, wataratan bi aduwin, wataratan bi wulatin ja'irin, wani lokaci.
Jaridar yanar gizo mai suna ATP Hausa ta ruwaito cewa wasu talakawa a jihar Gombe sun dinga yanke jiki suna faɗuwa sakamakon karɓe musu filaye da gwamnatin jihar ta yi tare da basu diyya wacce bata taka kara ta karya ba.
Mutane da dama sun yanke jiki sun faɗi sakamakon mummunan biyan diyyar filaye da gwamnatin jihar Gombe ta yi. Daga Khalid Mu'azu Izala. Jama'a da dama da suka mallaki filaye da feguna a yankin Bypass da ke kudancin Gombe sun tsinci kansu a cikin mawuyancin hali na kunci da damuwa bayan da suka karɓi cek na kuɗaɗen diyya da gwamnatin jihar Gombe ta biya su bayan ta karɓe filayensu da fegunansu. Yankin na Bypass na cikin yankuna masu daraja a kewayen Gombe, kasancewarsa yanki ne da ke bunƙasa cikin sauri a kewayen birnin Gombe.
Masu harkar filaye a yankin sun tabbatar da cewa ana sayan fili mai girman 50 by 50 akan kuɗin da bai gaza naira miliyan 1 ba ko ƙasa da haka kaɗan idan ya kasance ya ɗan shiga ciki kaɗan. Abin da yake nufi, idan fili a bakin titi yake yafi daraja, amma idan ya ɗan shiga lungu darajarsa takan ɗan ragu kaɗan, domin kuwa filayen bakin titi suna da daraja sakamakon za a yi shaguna, za a yi masana'antu a wajen. To fa har ta filin da ya shiga ɗan ciki kaɗan ɗin, darajarsa a miliyan kaɗan ne yake ragewa a cewarsa. Abin mamaki sai gashi gwamnatin jihar Gombe tana biyan naira 10,000 ko 18,200 ko 32,000 a matsayin diyan filayen da ta karɓa a hannun mutane. Abdulrahman Gabanni ya rubuta a shafinsa na Facebook cewa gwamnati ta karɓi filinsa da ya saya akan naira 300,000 shekaru masu yawa da suka gabata, amma sai ta bashi naira 24,000 kacal a matsayin kuɗin diyya, wanda daga ƙarshe dai ya ja Allah ya isa. Sani Ibrahim shi ma ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa ya sayi filinsa akan naira 200,000 a shekarun baya lokacin da fili bai kai yanzu daraja ba. Gwamnatin ta karɓa ta bashi naira 10,000 a matsayin kuɗin diyya. Yanzu haka dai mutane da dama da suka haɗa da marayu da zaurawa da talakawa marasa galihu suna nan suna ta share hawaye, wasu kuma sun yanki jiki sun faɗi sakamakon tashin hankali da aka jefa su a ciki. Fatanmu shine Allah ya kawo mana ƙarshen wannan gwamnati da ta jefa 'yan ƙasa cikin bala'i. Haka ATP ta wallafa wannan labari tare da sanya waɗannan hotuna. Babu shakka idan har haka ya tabbata, hakika an zalunci waɗannan bayan Allah.
Abin da ba mu sani ba shine, shin waɗannan filaye an yanka su ne ba bisa ƙa'ida ba shi yasa hukuma ta karɓe, ko kuwa a'a an yanka su bisa ƙa'ida, hukuma ce take so ta yi wani abu a wajen ta karɓe daga hannun talakawa ta biya su kuɗaɗen da ita hukuma ɗin take ganin su ne za su zama diya na waɗannan guraren? Wannan ne ba mu sani ba. Sai dai mun ci karo da wani bidiyo da yake yawo a yanar gizo, wata mata tana yawo a cikin fili fetal, tana ɗaga hannu sama, tana kokantawa akan filayensu da aka ƙwace, tana kai kuka ga Allah subhanahu wata'ala a cikin wani yanayi mai ban tausayi mai tada hankali.
Allah, an shiga hakkinmu, yunwa da ƙishirwa ma da ta ishe mu ba a ba mu da ita ba. Gurin zama gashi za a hana mu. Gurin zama yau ba da an hana mu. Allah, muna so mu gina gurin zama mu da 'ya'yanmu marayu. Allah, gashi za a ƙwace. Allah, gashi za a ƙwace. Allah, gashi za a ƙwace, masu kuɗi sun fi mu. Allah, gashi za a ƙwace. Takardar fili za ta zama takardar tsire a gurinmu. Takardar tsire ta fi takardar fili. Takardar tsire ta fi takardar fili. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ya hayyu ya qayyum ya malikul mulki jil jalali wal ikrami. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Yau mun shiga uku. Yau mun shiga uku. Ga yunwa, ga kishirwa. Gurin zama ya Ubangiji ya fi ƙarfin mu Allah. Allah, gurin zama ya fi ƙarfin mu Allah. Allah, gurin zama ya fi ƙarfin mu Allah. Ubangiji Allah, kai ka san yadda za ka yi. Allah, kai ka san yadda za ka yi. Allah, kai ka san yadda za ka yi. Allah, ka kawo mana ɗauki. Wannan lokaci da muke ciki, ka kawo mana ɗauki Allah. Allah, ka kawo mana ɗauki. Ya hayyu ya qayyum, ya sarki Ar-Rahman, ya sarki Ar-Rahman. Ubangiji Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah, ka kawo mana ɗauki. Ya hayyu ya qayyum. Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah, ka kawo mana ɗauki. Ya mai gabas, ya mai yamma, ya mai kudu, ya mai arewa, tutar mulki, malikil mulki man tasha'u. Ya sarki, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, alimul ghaibi wash shahadatu, huwa ar-rahmanir rahim. Allah, an fi ƙarfinmu. Allah, an fi ƙarfinmu. Allah, an fi ƙarfinmu. Ba ci ba sha Ubangiji, mun sayi fili za mu gina da mu da marayu mu shiga. Allah, za a ƙwace. Allah, za a ƙwace. Allah, za a ƙwace. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan, Allah ka san shi. Allah ka san shi. Allah ka san shi. Allah ka san shi. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan lamari, Ubangiji ka fi mu saninsa. Allah, ka fi mu saninsa. Allah, ka fi mu saninsa. Allah, duk wanda yake da kwadakwala a cikin wannan guri, Allah ka fi mu saninsa. Allah, kai mana magani.
Dan darajar sayyidul sadati, sayyidul mursalina, sayyidul anbiya'i, sahibul wasilati, ya jil jalal wal ikrami, dan darajar darajati, Ubangiji Allah ka shiga wannan al'amari.
Tabbas dole hankalin wannan baiwar Allah ya tashi, domin kuwa duk mutumin da aka ce ya ɓata shekaru yana tara kuɗi, ya sai fili ko ya gina gida, ko kuma ya sayar da gidan da yake ciki ya sai fili a wani wajen da yake ganin ya fi masa da nufin zai gina, rana ɗaya aka ce an karɓe, ba zai taɓa samun sukuni ba. Da haka muna kira ga gwamnati da ta gaggauta duba wannan lamari, a gaggauta duba al'amarin. Matuƙar waɗannan bayan Allah ba bisa haƙƙi a karɓe musu filayensu ba, a mayar musu, domin abu ne da Allah zai tambaya ranar gobe alkiyama. Idan kuma an yanka filayen ba bisa ka'ida ba aka siyar musu, yana da kyau hukuma ta tuntuɓi waɗanda suka siyar musu da waɗannan filaye, a dai san me za a yi wanda yake shine yafi kusa da adalci, sabanin abin da zai kai ga mutum ya tafi yana jin an zalunce shi. Domin kuwa matuƙar ka bar wani ɗan adam a cikin tunanin ka zalunce shi kuma ta tabbata zalunci ne, to fa Allah ba zai taɓa wato ko ƙyale ka ba, domin Allah yana bibiyar azzalumai duk inda suke, kuma yana ɗaukar fansa wa waɗanda aka zalunta. Allah Ubangiji subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alƙur'ani, inna Allah la yumli bizzalim hatta idza akhadhahu lan yuflita. Allah yana talala ga azzalimi, amma duk ran da Allah ya kama shi bai isa ya kubuce masa ba.
Yanzu kuma bari in sanya muku jawabin Malam Nuru Khalid game da handama da babakere da zaluncin da wasu azzalumai suke yi a ƙasar nan, a kwashe dukiyoyin talakawa a kai ƙasashen Turai. Amma kafin in sanya muku, ga wata takaitacciyar nasiha wacce Sheikh Abdulhadi Daura ya yi wa shugabanni game da zalunci.
Saboda shi mulki haɗari gare shi, kuma duk matsayin da Allah ya baka haɗari gare shi, domin wannan ɗan lokaci ne kaɗan aka baka, ɗan lokaci ne kaɗan, ko shekara nawa aka baka wallahi ƙariya zai yi. To ka bi a hankali. Mutane da baya sun wuce, amatu ma amatu min alhaq, sun kashe gaskiya, sun raya ƙarya, haifi mutane a lokacin sun ɗauka wannan abin da suke shine gaskiya, su ma suka tafi a kai. To amma yanzu ina suke? Sun tafi. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye, mu san cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da dalilai na azabtar da mutane. Abinda Allah baya so shine zalunci. Yace inni haramtu zulma ala nafsi faja'altuhu bainakum muharrama. Ku bayina ne, inji Allah. Sai da ya ce ya ibadi, ya ku bayina, ku sani ubangijin ku, inji Allah, haramtu zulma ala nafsi, na haramta ma zalunci a kaina, faja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya zaluncin nan tsakaninku haramun ne. Yace fala tazalamu, kakku yi zalunci. Me yake faruwa yanzu? Mutane, me yasa mutane suke kuka an zalunce su? Wannan na kuka an zalunce shi, wannan na kuka an zalunce shi, amma an rufe ido an ki dubawa.
Mutane da dama daga al'ummar ƙasar nan suna matuƙar son jin irin jawaban da Malam Nuru Khalid yake yi game da yadda matsalar tsaro take tafiya a Najeriya, da irin yadda ake tafiyar da mulki, da irin zalunci da danniya da yawa daga cikin talakawa suke kukan cewa ana yi musu. Hakan ce ta sa muka zaƙulo muku wannan bidiyon na Malam Nuru Khalid domin ku ji yadda ya bayani akan yadda wasu daga cikin 'yan siyasa ke babakere akan haƙƙin talakawa, da dai wasu maganganu masu tsada wanda ya yi akan matsalar tsaro a ƙasar nan.
In ka tashi cikin dare, ana so a raka'ar ƙarshe ta alƙunutu ta wutiri, to kafin ka yi ruku'u ka ɗaga hannunka ka yi addu'a. ‘Yan uwa, dole fa mu dage da addu'a. Dole mu dage da addu'a. Ƙasar mu ta shekara 61 da samun ‘yancin kai, saura ‘yan kwanaki, ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba? Amma muna da ‘yancin a aikace, muna da ‘yanci. In kana so ka gane muna da ‘yanci ko ba mu da ‘yanci, ka je ka saurari bayanan da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya. In wannan shugaban ƙasan ya tashi yana magana, ka ga me yake faɗa wa taron. Sannan sai ka ɗauko na shugaban ƙasan ku shi kuma da yake wakiltan ku, da ya je wa Majalisar Ɗinkin Duniya, me yake gaya wa taron? Ha? Kullum idan aka je taron Majalisar Ɗinkin Duniyar, maganganun shugabannin Afirka galibi bara ce. Ha? Ka san bara ko? Mutum ya zo gidan mutane ya ce ko ɗan ƙanzo ko ɗan dagwadago. To me suke faɗa ne suka je Majalisar Ɗinkin Duniya? ‘Yan bindiga sun dame mu, ku taimake mu mu yi maganinsu. Ba bara ba ce wannan? Bashi ya mana yawa aka, Ku taimake mu ku yafe mana. Ba bara ba ce wannan? Ha? Ko ni ne ban san ma'anan bara ba ne kam? Kuma sai ka ga mutum in aka dawo gida kuma ka ga ana ta mana turanci cewa za a hana bara. To ku fara hana waccan mana ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuke zuwa kuke yi da sunan mu. Gara shi wancan almajirin ma shi da sunan kanshi yake yin barar, ku da sunan mu kuke bara. Wannan yana nuna maka cewa ‘yancin da aka bamu, idan ka lura da cewa kafin a bamu ‘yanci, ka je ka duba tarihin Najeriya a 50s, kafin a bamu ‘yanci muna irin wannan kashe kanmu da muke yi kuwa? Lokacin da Turawan mulkin mallaka suke mallakar mu, suka mallake mu, muna kashe junanmu haka kuwa? Yaya sun ba mu ‘yanci kuma muna ta kashe kanmu, muna ce musu su zo su taya mu su hana mu kashe kanmu? Sai su ba mu bashi, sai mu je mu cinye kuɗin da aka ba mu bashi, kuma sai mu ce su zaɗa ba mu bashi, su yi haƙuri za mu biya su. In suka ba mu kuma sai mu cinye. Ba wani shugaban ƙasa ya taɓa zuwa, ina jin Olusegun Obasanjo ya taɓa zuwa ya je ya roƙe su sun yafe mana bashi ba, ba a yi ba? To da suka yafe mana bashin, to ai bai kamata kuma a ce tunda mun gane hatsarin bashi mu sake ciwo bashin kuma da ya fi ƙarfinmu ba, har mu zo muna cewa a yafe mana. Ai kamata ya yi kar su yafe, saboda ɓanna ake, me ake yi da kuɗin? To tunda yake muna cikin wannan yanayi, ka lura da yanayin da muke ciki, bari in ɗauki ɓangare ɗaya ma misali, ɓangare ɗaya, ɓangaren kiwon lafiya. Likitocin ƙasan nan masu ƙoƙarin ƙwarewa suna yajin aiki. A daidai suna yajin aikin, ɗaruruwa daga cikinsu ma suka fice daga ƙasar suka je suka samu aiki a Ingila, wasu suka je Arabiya suka samu aiki. Ba haka ba ne? Me yasa mu ba ma iya riƙe likitocinmu har su yi yajin aiki? Me yasa? Wani zai ce ai kowace ƙasa ma ana yajin aiki, amma ba irin namu ba. Dole ne mu gane cewa babu gwaninta a addinance da hankalce, babu gwaninta, domin talakawa sun wahala a kanka sun zaɓe ka. A addinance da hankalce babu gwaninta akan cewa to yanzu kuma kana wata irin rayuwa wacce tafi ƙarfinsu. Kai za ka iya zuwa ka ɗebi kuɗin jiha ka tafi asibiti mai tsada a Turai, amma duk jihar ka ba wanda zai iya samun maganin malaria in malaria ta cije shi, sai da ƙyar da su goshi. Mai sunan wannan? Ba zalunci ba ne? Tsakani da Allah, ƙasar nan lokacin da aka ce ta sami ‘yanci, to kamata ya yi mu sake tunani a kai. Akwai ‘yancin kuwa a fili ana ganin shi? Wanda bai samu kiwon lafiya ba yana da ‘yanci? Wanda bai samu abinci ba yana da ‘yanci? Ƙasar da ake kashe mutane, kuma idan an yi magana sai a ce ai daga wata ƙasa ake kawo makamai. To ai ‘yanci, babban ‘yanci na farko shine ya zamana cewa an tsare iyakokin ƙasa, ba wanda yake iya shigo mata da guba, ba wanda yake iya shigo mata da mummunan abin da ba ta so. To shine an samu ‘yanci kenan. Saboda haka muna roƙon 'yan siyasanmu su sake tunani akan maganan 'yancin Najeriya, musamman ma kada su ce za su yi wani biki ranar 'yancin Najeriya, don babu abun yin biki a Najeriya, gaskiyar magana.
Shi ma wani mummunan zalunci ne a ce za a yi celebration ɗin independence a Najeriya. Wallahi mummunan zalunci ne wannan. Abin da za ku kashe a wannan bikin, gara ku je ku kai shi asibiti, gara ku je ku kai shi camp ɗin 'yan gudun hijira, gara ku sa shi a cikin tsaro. Ku zauna a inda kuke a gidajen gwamnati ku yi addu'a. 'Yan ƙasa, ku yi addu'a Allah ya taimaki ƙasan nan, waɗanda suke shugabancinku Allah ya nuna musu hanyar da za su kai ƙasar zuwa ga 'yanci na gaskiya. Amma yanzu gaskiya babu 'yanci na haƙiƙa wanda 'yan ƙasa suke so a ƙasarsu. Kwana nawa aka tare hanyar Mina? Ha? A kan me? Shekara nawa ana maganan wannan hanyar? Idan akwai 'yar gatar hanya a Najeriya, to ina tsammanin Mina ce, hanyar Mina ce, daga Abuja zuwa Mina. Saboda ba hanyar da za ka hau a Najeriya ta kai ka gidan tsohon shugaban ƙasa biyu kamar hanyar Mina. Wataƙila shi yasa ta ƙi gyaruwa. Allah ya sauke. Akwai abubuwa waɗanda malamai suka yi saɓani a kai. Daga ciki akwai alƙunutu. Malikiya sun tafi akan cewa za a yi alƙunutu bayan ruku'i a sallar asubahi, kowace sallar asubahi. Dogaro da hadisai, daga ciki akwai irin wannan maganar Anas, amma shi Shekul Islami Ibn Qayyim yana nuna cewa hadisan da aka rawaito daga Anas akan alkunutu suna bayani ne akan wasu abubuwa. Wani lokaci yana nufin tsayuwa, wani lokaci yana nufin addu'ar da manzon Allah ya yi a alkunutu kuma aka hana shi. Ala ayyati halin, idan ka fahimci karatun Malikiya kana yin alkunutu bayan a sallar asubahi, babu matsala. Idan kuma baka fahimci wannan ba, baka yin alkunutu sai idan an samu nazila, wato sai wani bala'i ya faru, kaman halin da muke ciki yanzu. Halin da muke ciki ya fi muni fiye da wanda da muke ciki aka yi ta yin alkunutu a ƙasar nan. Ha? Domin misali, idan ka ce an samu sauƙi akan faɗa da Boko Haram, babu wanda zai maka musu cewa an yi ƙoƙari, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ba ma cewa jami'an tsaro ba sa komai ko ba sa ƙoƙari. Misali, ko yau a jiya a Zaria sun daƙile wani kidnapping da aka so yi. Irin wayannan labarai su muke so mu dinga ji. Amma wani zai iya ce maka hatta Boko Haram ɗin ma fa an dai canja mata location ne. Duk wannan 'yan bindigan da menene Boko Haram ce. Babban dalili shine rundunar sojan Najeriya sun tabbatar da cewa ISWAP su suka kai hari a Sokoto, suka kashe sojoji 19 da civil defense da 'yan sanda. Kaga kenan yaushe za mu ji daɗi in aka ce an kai wa sojojinmu farmaki? Ba za mu ji daɗi ba. To kaga a irin wannan yanayi ya kamata a ce ana alƙunutu a ƙasa. Ba wai a yi alƙunutu a ce Allah ya kada mulkin wani ba, a'a. A yi alƙunutu cewa Allah ya ba wa sojojin ƙasa cin nasara. A yi alƙunutu cewa Allah ya ceto bayin Allah da suke hannun 'yan ta'adda. A yi alƙunutu cewa duk wani mai ƙaunan Najeriya da sharri, Allah ya tsare mu daga sharrinsa. A yi alƙunutu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda suke ma ƙasar nan kutun gwila daga cikin gwamnati, Allah ya tona asirinsu. Muna da buƙatu a ƙasa. Babbar matsalarmu ita ce muna son 'yan siyasa fiye da ƙasa, su kuma suna son kansu fiye da ƙasa. Wannan ita ce matsalar Najeriya. 'Yan siyasa suna son kansu ne fiye da ƙasa, mu kuma muna son su fiye da ƙasa. To yanzu ina mai son ƙasar yake? Ha? Shi yasa ya kamata a dawo a farfado da son ƙasa a Najeriya. Ƙasashen da ba mu ba suna nuna son ƙasa. Kwanan nan aka yi bikin 'yancin kai a Saudi Arabiya. Da wuya ka ga ɗan Saudi Arabiya guda ɗaya wanda bai nuna karsashi da murna na kishin ƙasa cewa wannan rana ce tamu ta ƙasarmu ta sami 'yanci, muna murna. Nan kuwa a Najeriya me kake gani in ana bikin 'yancin kai? Kowa yana harkar shi ne. 'Yan ƙasa kaɗan ne suka damu da maganar, saboda 'yan ƙasa da yawa suna ganin ƙasar fa yanzu ta wasu ce, ba tasu ba ce. To kai ka ma fara zuwa hannun wanda yake hannun ɗan bindiga ne ka ce masa ya yi murnar 'yancin kai? Allah ya rufa mana asiri.